Amfani shi yasa ba wai ɗan da za ka riƙa ba, ɗan da ka haifa ma in bai ma amfani ba bai da ranar haihuwa, da ma baka haiho shi ba da yayi. Ba ɗan riƙo ba, ɗan da ka haifa ma in bai muka amfani ba rishin haihuwar shi ya haihuwar shi. Ku gaya mini me ya fa'ida haihuwar mutum bai yi amfani ba? Dama abu biyu ne zai maka, in ko ka bai maka gudanar duniya ba, to wancan na lahira ba zai maka shi ba, shi ya nesa da ya maka shi. Amfanin shi ya maka amfani kana da rai, ya isa ya taimaka maka, ya isa ya agaza maka, ya isa ya maka wani tallafi, to sai bai maka ba, kai kake tunanin ka mutu ya maka addu'a? Mutumin da abin da yake da shi bai maka ba, kake tunanin ya mutu kuma ya maka addu'a? To sirrin haihuwa kenan. Baya ga wannan haihuwa ba ta da wani sirri. Ya wani kirari za ka yi da wanda ka haihuwa bai maka amfanin komi ba? Kai ne fa ka haifa, amma daidai da aikin da za a yi sai ka nemi dan wani ka ce da Allah zo in kaza, kuma kai ka haifa, to me amfanin haihuwa ta ka kai? Kai da ka haihuwa me amfanin ta? Shi yasa dukkan abin da za a yi, da ɗan da za a riƙa da ɗan da aka haifa, farko abin da ake so gare shi amfani, shine sirrin haihuwar tashi, ya muka amfani. Haka Fir'auna ya ce, ai haka mata Fir'auna ta ce ma Fir'auna ko la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Kar ku kashe Annabi Musa, ta ba su shawara ta ce kar ku kashe wanga yaron, tana yiwuwa yaron nan ya mana amfani. Ya mata ko bai mata ba? Ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. Kaga ashe idan ka riƙi ɗa, riƙon mutum a matsayin ɗa baya nihin cewa ɗan nan ya ma uba amfani. A'a, kawai dai ɗa ne, ko ba haka ba ne? Na wani aka ce an haiho ɗa, ya ce an haiho namiji dai tukun ɗan ai ba a sani ba ko ya zama ɗan, sai dai sai gaba. Saboda haka sirrin haihuwa da sirrin riƙon ɗan wani ya muka amfani. Kun ga shi yasa ya ce wanga ɗa ki adana shi, ki tattale shi, ki mushi masabki mai kyau, tana yiwuwa ya yi mana amfani. In kuma bai mana ba, aw nattakhidahu walada, ko kuma riƙe shi dai a matsayin ɗan mutum da ba mu da ya hi babu. Ko a ce ai dai akwai ɗa gidanmu, ya hi babu kenan. Tunda an baro amfanin, yanzu ya komo ga riko ya ce ɗa wanga ɗan wane ne, ɗan shi ne, wanga ɗan shi ne, wanga ɗan shi ne, amma kuma duk wahalar duniya ba a raba ka da ita ba. I a hace ɗanka ne, amma har dai kasancewa sirrin haihuwar ya faɗi.